Labari da ɗumi-ɗuminsa, sabon shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani zai ci gaba da aikin madatsar ruwan dam domin samarwa da Nijar wutar lantarki. Kamar yadda ka sani, a gwamnatin baya aka fara aikin wannan dam ɗin ruwan inda aka tsaya, inda a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin zai ci gaba domin kawo wa Nijar ɗin ci gaba. Kamar yadda a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin ya yi wasu abubuwa wanda ya kamata ku tsaya ku saurara, inda a yanzu haka wasu da yawa ma sun bayyana cewa sabon shugaban ƙasar ya fi Bazoum kawo wa Nijar ci gaba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, sabon shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani zai ci gaba da haƙa wannan dam ɗin da aka fara haƙawa tun a gwamnatin baya inda aka tsaya, inda a yanzu haka ya yi alkawarin ci gaba da aikin domin kawo wa Nijar wutan lantarki da kuma sauran abubuwan da wurin zai kawo. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna godiya da irin ci gaban da Abdurrahman Tchiani yake kawo ƙasar Nijar ɗin, sakamakon baya babu ci gaban da ake samu. Kamar yadda ka sani mai sauraro, an yi juyin mulki an saka Abdurrahman Tchiani a kan kujerar shugaban ƙasar Nijar, inda wasu da yawa suka yi ta ƙorafi a kan lamarin. Wasu da yawa ma suna bayyana cewa bai kamata a sa shi ba a matsayin shugaban ƙasa domin soja ne. Kasancewa wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa Abdurrahman Tchiani zai kawo ci gaba a ƙasar Nijar ba, sai kuma kwatsam aga ya kawo ci gaba wanda mutane da yawa ba su taɓa tsammani ba, inda a yanzu haka wannan ci gaban ya yi matuƙar girgiza 'yan ƙasar Nijar, inda a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayansa a kan juyin mulkin da aka yi. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, a lokacin da aka yi juyin mulkin mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa Abdurrahman Tchiani zai yi aiki a ƙasar Nijar yadda yake yi yanzu ba, inda a yanzu haka ya zage dantse yana ayyuka na ku zo mu gani, wanda duk wanda ya shigo ƙasar Nijar zai san cewa ana aiki a ƙasar, domin a yanzu haka bai zauna kawai ba, yana ayyuka waɗanda duk wanda ya shigo ƙasar Nijar zai yi ce wannan shugaban ƙasa yana mata aiki. Idan ba za ka manta ba, mutane da yawa a lokacin da aka yi juyin mulki sun fito zanga-zanga a kan cewa ba su yadda a yi juyin mulkin ba, domin ba su yadda soja ya ringa mulkarsu ba, domin Bazoum shi suke da buri ya ci gaba da mulkarsu a ƙasar Nijar ɗin. Kaso 50 a cikin kaso 100 ba sa goyon bayan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum, wasu da yawa kuma suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum ɗin, inda a yanzu haka wasu da yawa ma daga cikin waɗanda a baya suke kushe Abdurrahman Tchiani ganin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, yanzu sun koma suna goyon bayansa, suna cewa Allah ya ƙara tsare shi ya kuma kawo lissafin kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka muna fatan Allah ya kawo ci gaba kuma Allah ya ci gaba da taimakar sabon shugaban ƙasar ya ci gaba da kawo musu ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.